Wane ne mataimakin shugaban Hamas Al-Aruri wanda Isra'ila ta kashe a Lebanon? Mutane sama da 70,000 sun yi ƙaura daga gidajensu a iyakar Lebanon da kuma Isra'ila. Ana ci gaba da tafka zanga-zanga a babban birnin ƙasar Isra'ila, wato Tel Aviv. Wannan su ne labaran namu na yau. Muna roƙon ku alfarma. Idan zuwan ku ne na farko a wannan channel ɗin, ku daure ku danna mana alamar subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa. Barkanmu da sake kasancewa da ku a yau Lahadi, 7 ga watan Janairu shekara ta 2023. Al'aruri mai shekaru 57 shine mataimakin shugaban ofishin siyasa na Hamas, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa reshen ƙungiyar Hamas masu ɗauke da makami, wato Al-Qassam Brigade. Ya kasance yana gudun hijira a ƙasar Lebanon bayan ya shafe shekaru 15 a gidan yari na Isra'ila. Kafin a fara yaƙin ranar 7 ga watan Oktoba, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi barazanar kashe shi har lahira. A cikin 'yan makonnin da suka gabata kamin a kashe Al'aruri, ya ɗauki matsayin mai magana da yawun ƙungiyar ta Al-Qassam, inda ya shaidawa Al Jazeera cewa babu batun tattaunawa tsakaninsa da Isra'ila akan fursunonin Isra'ila da suke hannunsu. Amurka ta sanya Al'aruri a matsayin ɗan ta'adda na duniya a cikin shekara ta 2015, kuma ta ba da tukuicin dala miliyan 5 ga duk wanda ya ba da bayanan sirri akan Al'aruri. A wani hari da jiragen yaƙi maras matuƙi suka kai a kudancin birnin Beirut, cibiyar ƙungiyar Hezbollah da ke Lebanon, ya kashe babban jami'in Hamas Saleh Al-Aruri a ranar Talata. Jirgin marar matuƙi ya auka wa ofishin ƙungiyar Hamas inda ya yi sanadiyar mutuwar mutane shida, in ji kamfanin dillancin labarai na ƙasar Lebanon. Ƙungiyar Hamas ta tabbatar da shahadar Al'aruri tare da bayyana hakan a matsayin kisan gilla na matsorata da Isra'ila ta yi, inda ta ƙara da cewa hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a Falasɗin a ciki da wajen ƙasar ta Falasɗin ba zai yi nasara ba wajen karya ƙudurinta na tsayuwa ƙyam wurin ganin ta ƙwace 'yancinta daga mamayar da Isra'ila take mata. Ƙungiyar ta ci gaba da cewa yana sake tabbatar da mummunar gazawar haramtaccen ƙasar Isra'ila wajen cimma dukkan baƙaƙen manufofinta da take da su a zirin Gaza. Ƙungiyar Hezbollah da ke ta gwagwarmaya da makami ta ƙasar Lebanon ta fitar da sanarwar cewa ta hannun mai magana da yawun ƙungiyar, harin da aka kai a birnin Lebanon ba zai tafi a banza ba, lallai za mu ɗauki mataki mai gauni ga dukkan wanda suka aiwatar da wannan kisan. Jin hakan ya sanya mutane masu tarin yawa da ke da gidaje a tsakanin ƙasar ta Lebanon da kuma Isra'ila suka ƙaurace wa gidajen nasu domin gudun abin da kaje ya faru. Domin sun tabbatar da cewa ƙungiyar Hezbollah ba ta magana ta saɓa. Lallai za su ɗauki matakin martani kan harin da Isra'ila ta kai a cikin Lebanon kuma ta kai birnin da cibiyar ta Hezbollah take. Ana ci gaba da tafka ƙazamar zanga-zanga a cikin birnin Tel Aviv. Mutanen ƙasar na Isra'ila suna ɗaga kwalele inda suke kiran shugaban ƙasar na Isra'ila Benjamin Netanyahu da ya sauka daga kujerar mulkinsa. Sun bayyana cewa ya kasa ƙwato 'yan uwansu da mayaƙan Hamas suka kasa. Saboda haka suna kira da ya sauka ya bar wannan kujerar ta shugabancin ƙasar ta Isra'ila. Ku ci gaba da kasancewa da mu a ASD TV. Idan kuna kallon mu a shafinmu na Facebook, ku daure ku yi following ɗinmu. Hakanan idan kuna kallon mu a TikTok, nan ma ku daure ku yi following ɗinmu. Idan kuwa kuna kallon mu a manhajar YouTube ne, muna roƙon ku alfarma da ku daure ku danna alamar subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa. Hakan zai ba ku dama duk sanda muka ɗaura sabon shirinmu za a sanar da ku kai tsaye.